Ga kuma ƙarshen da ke jiransa a kiyama. To wannan darasin da ya kamata mu ɗauka a ciki, dukkan wanda Allah ya bashi wata ni'ima, ko ni'imar dukiya, ko ni'imar mulki, ko ni'imar ilimi, ko ni'imar lafiya da ƙarfin jiki, kar yayi girman kai da ita, kar yayi alfahari da ita, sai wa Allah godiya. Idan yayi wa Allah godiya, sai ya samu kyakkyawan sakamako a nan, ya samu kyakkyawan sakamako a can. Ita kuma godiya rukunanta guda uku ne: ji a zuci cewa Allah ne ni'imta ka da wannan abin, ba dabaran ka bace, ba gada kai a gidanku ba, ba wai sanadiyar wani ne wanda ba Allah ba. Na biyu, furta abin da baka, kamar yadda yanzu gashi an fassara mana ɗaya daga cikin abin da ke nuna fassarawa da baka, wato mutum ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, ko kamar yadda hadisin Bukhari nuna la haula wala quwwata illa billah. Na uku, sai ko mutum ya aiwatar da wannan ni'imar wajen yawa Allah da'a. Idan ni'imar mulki ce, sai mutum ya amfani da wannan ni'imar wajen tsayar da dokokin Allah a ban kasa, wajen kwatanta adalci wajen mulki, wajen kare haƙƙin ma'abuta rauni, wajen karya ƙashin bayan dukkan waɗansu azzalumai. To kaga yayi wa Allah godiya da mulkinsa kenan. Idan ilimi ne, kira zuwa ga Allah, wa'azi, faɗakarwa, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sannan shi a karan kansa ya ƙoƙarin aiki da abin da ya ilmanta, kaga yawa Allah godiya da wannan kenan. Idan kuma abin ya zanto dukiya ne, a fitar da haƙƙin Allah na zakka da ciyar da iyali da ƴan uwa da iyaye, kare martabarsu da matsayinsu da waffara musu abin da suke buƙata na rayuwa cikin dukiyarka. Sannan taimaka ma addini, makarantar islamiyya, masallaci, tallafawa masu wa'azi, ɗaukar nauyin masu wa'azi, tura masu wa'azi inda musulunci bai kai ba dan aje a isar. Da wannan ya zama mutum yayi wa Allah godiya da wannan ni'imar tashi ta dukiya kenan. Kowace irin ni'ima ce, abin da ake buƙata rukunan godiya kenan. Mutum ya gode a zuci, ya gode da harshe, kuma ya aiwatar da ni'imar wajen yi wa Allah da'a. To wannan idan mutum ya haka ya ɗauki darasi. Amma idan mutum ya mayar da ni'imar abin yawa alfahari, ka nuna mutum ka ce na fi ka kyau, ma'ana Allah ya baka ni'imar kyau, a madadin kaiwa Allah godiya sai kake alfahari da me? Na fi ka dukiya, na fi ka mulki, na fi ka kaza. To ya zama kana mufakhara ne, wanda wannan mufakhara din bata halatta ba.